Assalamu alaikum masu dakon mu, kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu na Fa'ida ta Kowa. Yau ma ga ni dai na zo da ɗan batu ne ɗan ƙarami, amma kuma yana da muhimmanci idan mun duba. Wato abin da na zo da shi shine, mu mata wani lokaci maza da yawa sun mana shaidar cewar wai ba ma godiya. Wani lokaci mun cika renuwa. Idan namiji ya daddage, ya daddage, ya yi miki alheri, a rene za ki karɓa, babu godiya. Shin mata, me yasa muke yin haka? Me yasa muke yin haka? Idan namiji ya daddage, ya taƙarƙare, ya fita ya nemo ya kawo, ba appreciation, ba za mu yi godiya yadda zai ji daɗi ba. Abin da zan faɗa a yau shine, ina so duk macen da ta kalli bidiyo ɗin nan ta gani, don Allah ta duba girman Allah, ta yi min comment a comment section. Duk lokacin da mai gidanta ya kawo mata wani alheri ya bata, kai ko da ba wai na tsakanin ita da shi ya bata ba, a'a, a yi amfanin gida, su cefane, su duka dai abubuwan da ya kamata a yi, ta yi mana, wato ta yi mana bayani duk lokacin da ta yi wannan, me take samu in return. Ta yi godiyan nan, ta yi mishi addu'a, daga baya me yake yi mata? Ni na tabbatar akwai abubuwa da dama da duk namijin da kike nuna masa appreciation idan ya yi miki abu suke yi na daban wanda ma baki sa su ba, za su yi miki shi. Ko wace ce, idan kin tabbatar, da Allah rubuta mana a comment section. Za mu tattara bayanai ne, sannan za mu fito da bayanan, sannan kowa ya ji. Mu mata mu ɗauka cewar duk lokacin da mazajenmu suka yi mana abin kirki, za mu ringa godiya, muna musu godiya da irin abubuwan da suke mana. To wato ɗan kaɗan sai i jawo mana, wato ƙalilan sai ya jawo mana kasiran. Ina fata Allah ya sa mu sha ruwa lafiya, kuma Allah ya karɓa mana ibadunmu. Assalamu alaikum.